أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne wanda yake kawo muku ababe na gyara rayuwarmu da addininmu da lafiyar jikinmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Kamar yadda muke magana kullum shine, ga wanda suke son ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe yanzu bayan sallah zuwa ƙarfe 4:30 na yamma. Ga kuma wanda suke son su sai magani da muka hada, za su yi mana text message ko kuma su kira mu kai tsaye, ko kuma mu idan mun gani za mu ce su kira mu cikin yarda Allah. Allah kai mana jagora, ka ci gaba da taimaka mana, ka ƙarfafa mana gwiwa a cikin wannan aiki da muke. Ba za dai mu gaji ba, ba za mu gaji ba, kuma ku ci gaba da taya mu da addu'a kar Allah ya gajiyar da mu akan wannan aiki. Akwai bayan Allah suna nan da yawa maza waɗanda ba su da sanyi a jikinsu, ba su da basir a jikinsu, ba su da diabetes, ciwon suga, ba su da hepatitis B, ba su da ciwon gaɓoɓi, amma kuma Allah ya yi su suna da rauni. Rauni ga tafiya, rauni ga wajen aiki, gaɓoɓi su ta ciwo daga an yi aiki kaɗan. Tafiya wannan ba mai nisa ba mutum ya ta haki ko kuma ya ji ya gaji, amma duk bai da wa'annan cututtukan da na faɗa guda huɗu. An yi test, an yi scanning, ba shi da su. Rauni wajen tarayya da mace, bai kuma da sanyi, kuma bai da basir. Shi ya san bai da sanyi a jikin shi, ƙila ya sha maganin sanyi over, ya sha maganin basir over, amma kuma idan zai kusanci iyalin shi bai da kuzari. Sannan kuma idan ma ya kuzarin ya zo, ba zai ɗauki minti 5 ba ko 6, ya yi yawa ya kai minti 10 ya yi releasing, ya kawo, ya zo da wuri. Daidai da lokacin ita kuma baiwar Allah a lokacin sha'awar ta ta fashi. To kuma a cikin wannan lamari da wannan yanayi da ake ciki, ba kowane namiji ba ne yake da tsoron Allah kuma yake da ilimin cewa shin idan kai ka biya buƙatar ka, kar ka tashi akan matarka ko kar ta tashi sai ita ma ta biya buƙatarta. Wannan komai fa yana cikin addinin Musulunci, sai dai rashin bincikenmu da rashin mai da hankalinmu. Amma duk wani abu da ka sani yana nan a addinin Musulunci. Manzon rahama, manzon Allah sallallahu bai bar duniya ba sai da ya tabbatar da komai, ya gaya mana komai sannan ya tafi. Har ta yadda za ka tofar da yawu a ƙasa, sai da manzon rahama ya nuna mana ta wani ɓangare, ta wani gefe za ka tofar da yawu. Hatta bayi inda za ka je ka zubar da najasa, sai da aka ce mana ga kafar da ya kamata ka shiga da ita. To ai kaga an gama mana komai, babu da wani uzuri. Manzon rahama yake cewa idan kuka zo za ku sadu da buƙata, za ku biya buƙatar ku da iyalanku, ku tura ɗan aiki. Sahabbai suka ce, ya za a tura ai ɗan aiki akan wannan abin kunya? Ya ce a yi wasanni a tsakani. Na sha gaya muku, wasa yana ƙara tsawon sha'awar mace, ko da ba ta da sha'awa ya yanki. Sannan kuma kai kanka zai taimaka maka wajen biyan buƙata akan yadda kake so kuma ba da wuri ba. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idan kuka sadu da iyalinku kuka biya buƙata, kar ku tashi.
Har su ma sai sun biya buƙatarsu. To me yasa ba ma bin wannan tsari? Me yasa ba ma bin wannan karantarwar, bawan Allah? Minti 5, minti 7, 10 ka fara jima'i da matarka, ka kawo ka yi releasing, ita me take, me za ta ji? Shi yasa wani lokaci da yawa ake ƙone musu sha'awar, sha'awar sai ta fita. To baiwar Allah, a lokacin in take da ganiya, kuma maybe shekarunku ba ɗaya ba, kai kana 55, ƙila tana 30, ko kana 45 tana 25. A lokacin da kake tafiya, ita kuma lokacin sha'awar take ƙara yawa. Sai mun gyara wannan lamarin. Shi yasa akan samu matsaloli, miyagun abubuwa suna faruwa marasa daɗin ji, saboda wasu ba su da dama ilimin addini, ba su da kaza, ba su da kaza. In aka rashin sa'a suka samu mugayen ƙawaye a gidajen mazajensu, sai ka ga abubuwa suna ta afkuwa kamar yadda muke sani ma'arufai. Wata mace ce ma take biya mata buƙata, ta zo har gidan aurenta kuma ta biya mata buƙata, kuma kai mijin kana nan, me kake yi? Wata kuma ake rashin sa'a, ƙattun banza za su zo su biya mata buƙata. To ana saddu, ana so a kange matanmu daga fadawa daga cikin irin wannan matsala. Dole sai kun gyara, sai kun yi careful sosai wallahi maza. Mace kaga tana shigowa gidanka akai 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 akai, tana kuskus da matarka, ka ɗauki mataki wallahi. In ba haka ba sai an lalata maka matarka wallahi da 'ya'yanka, saboda kai ka san kanka ba ka yin abin da ya dace a kanka. Ga maza masu wannan matsalar, abu ne mai sauƙi da za su yi amfani da shi. Akwai kofi, asalin kofi na tea, kofi na asali, ba wannan na jabu da ake sayarwa ba. In ka je yana da tsada, yana nan za a gan shi a kwalba a supermarket, ka ce kofi, kofi na tea. Shi za a tafasa, a ɗibi daidai ƙaramin cokali a tafasa maka shi. Bacin an tafasa maka glass cup, sai ka ɗebo zuma, babban cokali, sai ka zuba. Idan ka zuba zuma ka juya ya juyu, sai a yanka lemun tsami, ƙaramin lemun tsami, sai a yanka shi huɗu, kai a yanka shi biyar biyar, sai a ɗauki ɓalli ɗaya sai a sa a ciki, sai a bar shi ya minti 30. Kai sati 2, kwana 14 kana sha kullum. Duk wani rashin kuzarinka da na gaɓoɓi da na jiki da kowane irin kuzari, kai kwana 14 kana shan wannan. Don girman Allah, idan ka gwada ka kira ni ka gaya min abin da ka ji. La iyaka. Kofi, sai zuma, sai lemun tsami. Shikenan. Domin ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma iyalinka. Ko shekarar ku 50 kuwa, ko shekarar ku 60 kuwa, ko shekarar ku 70, don Allah ka gwada wannan. Idan kai na sati 2, natijar da za ka riƙa ganin shi zai baka dama ka ci gaba. Idan ko ka ci gaba da wannan magana, wai wani rashin ƙarfi a jikinka bai taso ba. Da fatan za a gwada. Idan kuma an gwada, aka gwada, aka tabbatar da yayi, to a sanar da wasu su ma su gwada. Kar kuma a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi duk inda kuke a duniya. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. Ma'assalam, sai mun haɗa wani mako.